Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku sharing, sannan ku mana comment. Hidaya kashi na 66. Hidaya ta ce, "Mami, ya Junaid fa?" Mami ta ce, "Yana gidan baffansa. An jima zai shigo insha Allah." Hidaya ta ce, "Allah ya kawo shi lafiya." Daga haka ta miƙe tana kallon Mami ta ce, "Zan yi sallah, Mami." Mami ta ce, "To ki wanka gaba ɗaya, idan kin yi sallah sai ki ci abinci." Hidaya ta ce, "To Mami." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita ta kulle ma Mami ƙofar ta. Tsaye ta tadda Khalil bakin ƙofar bedroom ɗinsa, yana sanye da ƙananan kaya, rungume hannunsa yana kallon ta. Sosai gabanta ya faɗi, ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Ina wuni?" Murya can kasa ya ce, "Lafiya, why did you lie to me?" Ta kalle sa da sauri ta ce, "Nami?" Shiru ya yana kallon ta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Why did I lie about? What did I lie about?" Ya ce, "Kin ce ke kaɗai kika taho." Da sauri ta ce, "Eh, with escort." Ya gyaɗa kai ya ce, "Good, sannunku da zuwa to." Downstairs ya fara sauka, ta bisa da kallo, sannan ta turo baki ta shiga ɗakin Farida ta kulle ƙofar. Sai bayan da Hidaya ta yi wanka ta canza kaya ta yi sallah sannan ta fito ɗakin ta sauka downstairs. Khalil na zaune falon da Farida da ke kusa da shi yana nuna mata abu cikin laptop. Tsaye ta bakin stairs tana kallon su, ko lura da ita ba su ba a wajen. Farida ta ware ido ta ce, "Wow yaya, you are an expert, ni ma ka koya mini." Ya kwaɓa baki ya ce, "Zaki shekara 10 baki iya ba." Bata rai ta yi tana kallon sa, daidai nan ta ga Hidayan da ke tsaye har lokacin ta sakar mata murmushi. Ta ce, "Ga abincin ki can dining na aje maki." Hidaya bata ce komai ba ta nufi dining ɗin. Can Khalil ya ɗauke laptop ɗin kafarsa ya ajiye kan kujerar ya miƙe bi bayan ta. Momi na zaune falon Yakumbo tare da Ami da Mom Islam. Bayan an gama gaggaisa, kaka na kallon ta da kyau ta ce, "To me ya kawo ki, Maryam?" Momi ta yi yaƙi ta ce, "A'a, biki muka yi, shine na ce bari in ƙaraso in kawo ziyara in yi zumunci, sannan in yi Allah ya sanya alkhairi ranar da aka sa ma Hidaya tun da har na shigo Kanan." Kaka ta riƙe haɓa ta ce, "So su zumunci manya to, amma kina da wasu 'yan uwa ne a nan Kano wanda bani da labari, Maryam?" Momi ta sunkuyar da kanta ta ce, "A'a, 'yar uwar Sadiya ce aka yi bikinta." Kaka ta kwaɓa baki ta ce, "To sannunku da zuwa, gwara ke ma ki zo ki ɗana arziki kar a yi baki." Yakumbo ta kwaɓa baki, Ammi ta miƙe tana kallon Momi ta ce, "Mu je can ɓangaren Hajiya." Momi ta miƙe tana murmushin ƙarfin hali ta bi bayanta suka fita falon. Kaka ta bi ta da kallo ta ce, "Ƙiri-ƙiri ta ƙi Hidaya, babu irin wulaƙancin da ba mu gani ba daga wajen matar nan, kawai dai a bar kaza cikin gashinta." Yakubu ta ce, "To ba kanta taimawa ba, yau ba arzikin Hidaya ta ci ta shigo gidan nan ba, banda haka me ya haɗin mu da ita?" Kaka ta ce, "Kul, uwar gidan Amadu ce, uwar Shirem, da ba don Amadu ba kuma Hidaya ƙila sai dai kullum a dinga mata addu'ar gafara gun Ubangijinta. Kin ga kuwa ai ba laifi don ta shigo." Government House, Amina komawa ɓangaren ta da Momi ta sa masu aiki suka kawo mata kayan ciye-ciye da ruwa da abinci. Momi sai kalle-kalle take tana duba inda za ta ga Hidaya ta billo. Duk wannan abin da aka cika mata a gabanta ba shine damuwarta ba. Can dai ta kalli Ami murmushi ɗauke a fuskar ta ce, "To ina Hidaya ta shiga, ban ganta ba?" Ami ta ce, "Ayya, ai yau suka wuce Kaduna." Momi ta gwalo ido da sauri ta ce, "Dawa?" Ami ta ce, "Ita da Shirem suka tafi, ya je yi ma iyayenta na can sallama. Ta je yi ma iyayenta na can sallama tun da bikin ba wani lokaci mai tsayi aka sa ba." Momi ta ji wata zufa ta karyo mata ta ce, "Yaushe za ta dawo kenan?" Ami ta ce, "Ba za dai ta wuce kwana 3 ba ina jin, duk dai yanda abbanta na Kaduna ya ce." Momi ta wani murmushin ƙarfin hali ta ce, "To masha Allah, Allah ya dawo da su lafiya. Ni ma dai ɗin dai yau zan koma dama." Da mamaki Ami ta ce, "Yau kuma Hajiya, ai yamma yayi. Ki bari gobe." Momi ta ce, "A'a, ba mu yi da barista zan kwana ba, insha Allahu yanzu zan wuce. Dama kawai na ce in zo in yi Allah ya sanya alheri ne." Ami ta ce, "To."
Da dai kin haƙura sai gobe Hajiya, hanyar nan fa bai faye kyau ba. Momi ta sauka ƙasa ta ɗau snacks ɗaya ta ce, "A'a Hajiya, yanzun nan ma kuwa zan wuce, bari in ɗan taɓa abincin ko minti 20." Momi bata ƙara a Government House ba. Ta ɗau hanyar park wajajen ƙarfe 3 na yamma. Shirem na zaune falon Abbansa yana sauraron maganar da Abba ke masa. Jin ya ki cewa komai, Abba ya ce, "Kai min shiru Shirem." Ya ɗaga kai ya kalle sa ya ce, "Abba, ni fa ba san komai ba, ni Abba, ni fa ban san komai kan zancen nan ba." Abba ya ce, "Kwana 2 da suka wuce kaka ta kira ni akan batun, na kuma yi tunanin kai kai mata maganan." Shirem ya ce, "A'a, ni ba mu yi wata magana da ita ba." Abba ya girgiza kai ce, "To bayan bikin Hidaya ina son in ji ka ce min ga gidan da za mu tafi neman maka aure. Na ga kamar baka san a sa maka ido ba." Shirem dai bai ce komai ba. Bayan few seconds Abba ya ce, "Sannan akan batun mahaifiyarka." Daga kai Shirem yayi yana kallon sa. Abba ya ce, "Wannan karan zan ɗau mataki mai tsanani a gaske a kanta. Tunda har na hana ta fita gidan nan, ta yi disobeying ɗina, ta yi ficewarta. To ta tabbatar ba gidan nan za ta dawo ba." Wayarsa ne ya fara ringing, ganin number is not saving ya ɗauke kai. Shirem dai bai iya cewa komai ba. Abba ya ce, "Ina raga ma Maryam wasu abubuwan saboda abubuwan da duk ina sani. Ina raga ma Maryam wasu abubuwan saboda ku, amma ba ta gani. Duk ina sane da abubuwa da yawa da Maryam ke yi, ba wai ba na sane ba. Maryam bata san Annabi ya faku ba. I'm overlooking so many things a da, but today I'm done." Abba ya kalli wayarsa da aka sake kira for the second time. Ɗaukar wayar ya ɗaga ya kai kunne tare da sallama. Jin tambayar da aka yi masa a waya ya ce, "Eh, who is on the line?" Shiru Abba ya yi as if trying to comprehend the message passing to him. Kafin ya ajiye wayar bayan an katse ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shiram da ke ta kallon sa ya ce, "Lafiya Abba?" Washe gari tun da sassafe Mami da su Hidaya suka gama shirya zuwa Nigerian Army Reference Hospital Kaduna. Mami na tsaye parking space da Hidaya Khalil ya ƙaraso tare da Farida. Mami ta ce, "Ba lallai a bar mu mu shiga gaba ɗaya ba. Ka ɗauko makullin motar Junaid, kai da Hidaya ku tafi tare. Ni kuma I will go with Farida." Ya ce, "Alright." Daga haka ya juya koma ciki. Mami ta jira har ya dawo da makullin motar, sannan ta buɗe tata motar da ke a kunne ta shiga. Farida ta shiga front seat. Suka bar compound ɗin. Khalil ya shiga motar Junaid ya kunna yana warming ɗin motar. Hidaya dai na tsaye fuska ta babu walwala. Ko kaɗan ba ta jin daɗin wucewar da Mami suka yi suka bar ta ba. Ya ɗan ɗaga kai ya kalle ta, suka haɗa ido, sauke idonsa ya yi ya ce, "Are you waiting for me to help you in?" Kin ce masa komai ta yi ta ɗauke kanta ta turo baki. Bata ankara ba sai ji ta yi ya ɗauke ta cak. Ta zaro ido a tsorace, ta rikice ta ce, "No, don Allah ka bari." Bai saurare ta ba, ya rungume ta jikinsa ya zagaya ɗaya side ɗin mota ya buɗe front seat ya ajiye ta a hankali yana kallon ta. Rufe fuskar ta ta yi da kafarta da sauri, zuciyarta na bugawa. Ya yi murmushi ya rufe motar ya zagaya driver seat ya shiga, sannan ya ja motar suka bar gidan. Har suka isa asibiti bata yadda sun haɗa ido da shi ba, shi ma bai ce mata komai ba. Ya samu wajen parking ya yi parking a babban asibitin, sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Wai kunya ta kike ji?" Ta saci kallon shi suka haɗa ido. Ya yi murmushi ya ce, "Ki dinga cin abinci ko za ki ɗan ƙara weight. Your weight is not encouraging." Hararansa ta yi ta ce, "Kai ma ka dinga cin abinci. Ai na ga baka ci da yawa." Ya ware ido ya ce, "Ai idan na ƙara cin abinci akan wanda nake ci, ke ce za ki sha wahala." Ta ce, "How?" Ya buɗe mota ya sauka yana murmushi ya ce, "Za ki san how." Buɗe motar ta ita ma ta sauka. Khalil ya fidda wayarsa ya kira Mami, nan ta sanar masa suna accident and emergency ward. Hidaya na biye da shi suka nufi wajen. Mami na zaune tare da Hajiya Amina da Hajiya Hauwa, kowannen su yi tagumi, sai su Rabi'a da suka ci kuka suka gode Allah. Khalil ya gaida su Hajiyan Amina da ladabi. Hidaya ma ta gaishe su. Duk suka amsa. Khalil ya ce, "Ya mai jikin?" Suka amsa masa da alhamdulillahi. Khalil ya fita haraba asibitin ya zauna. Hidaya dai tana nan tsaye gefen Farida. Kowa na wajen damuwa ne ƙarara tare da shi. Bude ƙofar ward ɗin aka, likitoci biyu suka fito. Ba a ɗauki lokaci ba Shirin ma ya fito ward ɗin.
Har zai wuce ganin Mami ya tsaya ya gaishe ta. Mami ta amsa a hankali ta ce, "Ya mai jikin?" Ya ce, "Alhamdulillahi." Da damuwa ta ce, "Ba za a bari a shiga ba ko?" Shiram ya gyaɗa mata kai ya bar wajen. Hidaya ta bisa da kallo, slowly yake tafiyar, ba ta yi wani tunani ba ta bisa da sauri. Ta isa inda yake, cikin sanyin murya ta ce, "Ya Shiram, ya jikin Momi?" Ya ɗan kalle ta yana tafiya sai ya ce, "Da sauƙi." Bin sa ta har suka fito, ya zauna kan concrete bench. Ta zauna gefensa tana kallon sa, she could see how disturbed he is. A hankali ta ce, "Ya Shiram, is it that serious?" Bai ce mata komai ba. Ta dafa sa ta ce, "Talk to me." Sai a sannan ya kalle ta a hankali ya ce, "You pray for her." Ta yi shiru tana kallon sa, cikin sanyin murya ta ce, I will I be allowed to see her? I will I be allowed to see her?" Ya girgiza mata kai cikin kwantar da murya ta ce, ya ce, "Do not be pressed, ya Shirem. This should not oppress you. Allah zai bata lafiya insha Allah. Kaji?" Lokaci ɗaya hawaye taru idanta jin yaƙi cewa komai. Ta ce, "Kaji, ya Shirim?" Kallon ta yayi amma ya kasa ce mata komai. Kamo hannunta yayi a hankali ya ce, "Ki taya ta da addu'a ke ma." Ta gyaɗa masa kai, daga haka ya miƙe. Pharmacy ɗin asibitin ya nufa. Hidaya ta bisa da kallo. Daidai nan suka yi ido huɗu da Khalil da ke zaune shi ma saman concrete bench ta side ɗin da take. Miƙewa ta a hankali ta nufe sa. Yana kallon ta ya ce, "Ya jikin mom ɗin tasa?" Ta zauna ta ce, "He said we should pray for her." Khalil ya ce, "Allah ya sauke." A hankali ta ce, "Amin." Kamo hannunta Khalil ya yi za ta ƙwace, ya ƙi sakinta. Ta shiga bin wajen da kallo kamar mara gaskiya. Murya can ƙasa ya ce, "What are your plan?" Ta ce, "What plans?" Ya ce, "For your wedding." Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba. Yana kallon ta ta gefen ido ya ce, "Kin yi shiru." A hankali ta ce, "To ai ban sani ba sai abin da anti ta ce." Ya ce, "Okay, jiya sai kika bar ni ni kaɗai a falo ko?" Ta ce, "Mami ce ta ce in je in kwanta." Murmushi ya bai ce komai ba. Sai kusan 11 suka bar asibiti. Har sannan kuma ba a bari sun shiga ward ɗin da Momi take ba. Abba kaɗai ne ya shiga sai shi Shiram. Duk iya duba-duban Hidaya ko za ta ga Shiram bata gansa ba har suka bar asibitin. Gaba ɗaya hankalinta ya ki kwanciya sai da suka kusa gida Khalil ya kalle ta. Ganin yanayinta ya ce, "Ko dai a maida ke asibiti ne?" Ta kalle sa kamar za ta yi kuka, ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Okay." Wani layi ya shiga ya yi reverse, sannan ya ɗau hanyar asibitin kuma. Wajen da zai iya parking ya samu a nan bakin asibitin ba tare da ya kalle ta ba. Tana kallon sa ta ce, "To ya zaka dawo ka ɗauke ni anjima?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To na gode." Daga haka ta buɗe motar ta sauka. Ya dinga kallon ta har ta rufe motar, sannan ya ja motar sa ya bar wajen. Ta ƙarasa ƙaramin gate ɗin ta shiga cikin asibitin ta shiga bayan ta gaida sojojin da ke wajen. Da ƙafa ta ƙarasa har accident and emergency. Shiram ne kaɗai zaune saman kujerar da ke gaban ward ɗin. Ya dinga kallon ta har ta iso ya ce, "What did you forget?" Ta zauna wani kujerar ta ce, "A'a, kawai ina son in tsaya nan ne." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, da yamma ai za ku dawo." Ta ce, "To ai kowa ya tafi ya bar ni." Shiru yayi bai ce komai ba. Suna ta zaune a hakan. Bayan wani lokaci ta kalle sa ta ce, "Ya Shiram, is she sleeping?" Ya girgiza kai ya ce, "She is still unconscious." Da damuwa ta ce, "Ta ji ciwo ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, maybe internal." Lokaci ɗaya jikin Hidaya ya sanyi sosai. A hankali ta ce, "To yanzu wane treatment ake yi?" Ya ce, "Still on scanning kafin a gano inda matsalar yake. Idan akwai sai a ɗau mataki. Ana jiran wasu result ɗin." Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Allah ya bata lafiya." Shiram ya ce, "Amin." Suna nan zaune a haka har kusan 12 da wani abu. Hidaya ta kalle sa ganin baya ɗaukan phone call ɗinsa ya ce ɗansa ta ce, "Why aren't you picking?" Girgiza mata kai kawai yayi, ya miƙe ce, "Lokacin sallah yayi, mu je in nuna maki inda zaki yi sallah." Tashi ta ta bi bayan sa suka nufi ƙofar fita. Hidaya na idar da sallan ta zauna kan concrete bench tana jiran fitowarsa daga masallaci. Muryarsa ta ji ta bayanta, ta juya da sauri. Yana kallon ta ya ce, "Me zaki ci?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, I'm not hungry." Ya ce, "Then you need to go back home now." Ta ɓata fuska ta miƙe ta ce, "An jima idan su Mami suka zo ba sai in bi su ba to?" Bai ce mata komai ba ya fara tafiya ta bisa. Zaune suka tadda Abba da Baffa a bakin ward ɗin. Shiram ya gaishe su, Hidaya ma ta gaishe su da ladabi.
Abban Shurem na kallon Shurem ya ce, "Ya jikin nata, har yanzu dai shiru?" Shurem ya ce, "I, duk scans ɗin da suka fito babu matsala, a saura uku yanzu ake jira." Babba ya ce, "To, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinta." Shurem ya ce, "Amin." Shi dai Abba bai iya cewa komai ba. Babba ya ce, "Sun dai ƙi barin a shiga a ganta." Shurem ya ce, "Eh, amma insha Allah idan ta farfaɗo shi kenan." Babba ya ce, "To, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinta ya bata lafiya." Shurem ya ce, "Amin." Sai ƙarfe 1 su Baffa suka bar wajen. Ƙarfe 2 da 'yan mintuna Shirem ya miƙe daga inda yake zaune ya kalli Hidaya ya ce, "Na ce ki tafi gida kin ƙi tafiya, and you have not eaten till now." Ta ce, "To ai kai ma baka ci komai ba." Ya ce, "To ki tafi gida, idan kin ci sai ki kawo min." Kallonsa ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To zan iya ganin ta kafin in wuce?" Ya ɗan yi shiru kafin ya bi corridor ɗin da kallo, sai kuma ya ce, "To taso." Miƙewa ta yi ta bi bayansa. Ya buɗe ƙofar ward ɗin ya shiga, ta bi bayansa. Kallon Momi da ke kwance kamar mai bacci Hidaya ta dinga yi, ta kasa ƙarasawa gun gadon. Shirim ya ƙarasa ya duka yana kallon ta, ya fi minti 1 yana kallon ta kafin ya kamo hannunta a hankali. Lokaci ɗaya ya saki hannun ya kai finger ɗinsa gefen wuyanta. Zame hannunsa ya miƙe. Hidaya dai yana tsaye sai kallonsa take. Ƙofa ya nufa ya fita daga ward ɗin, ta bi bayansa. Zaunawa ta ga yayi kan kujeran da ke wajen, ya riƙe kansa sosai, ta ji gabanta ya faɗi. Ta ƙarasa kusa da shi da sauri. Ta zauna ta ce, "What happened, ya Shirim?" Jin bai ce komai ba da damuwa sosai ta ce, "Talk to me please, me ya faru?" A hankali ya ce, ya ɗago kansa, hawayen da ke idonsa yana sauka. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.